'Yan siyasa su duba su gani, duk magana gine-gine ko magana wani abu ba shi ke buƙatar ɗan Najeriya ba. Abinda ɗan Najeriya ke buƙata, subsidy ta ɓangarori daban-daban, abin da ya shahi abinci, abin da ya shahi abubuwan na masarufi, abin da ya shahi na rayuwa wayanda za a yi. So ya kamata a ce a taimaka. Kuma su kansu shugabannin jami'an tsaro su ma su ji tsoron Allah, su ba da goyon bawa, su taimaka, su shiga cikin wannan tsari ƙwarai domin wucewa matsalar tsaro. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sallallahu Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So gaskiya wannan yanayi, ko kuma in ce wannan lokaci, ba abin da za mu ce sai godiya ga Allah subhanahu ta'ala, saboda wanda Allah ya tsawon rai shine ke ganin juyin juyi juyi kala kala. So mun gode ma Allah da Allah subhanahu ta'ala ya sa muna da tsawon rai a wannan lokacin, kuma muka samu kanmu a irin wannan hali. So babu abin da za mu ƙara yi sai godiya ga Allah subhanahu ta'ala. So amma dai gaskiya fi sabilillahi mutane suna cikin yanayi, mutane na cikin haula'i, mutane na cikin mizanci mawuyacin hali. So ita wannan jam'iyya tamu gaskiya fisbillahi a zamanin mulkinta ta haɗu da ƙalubale kala-kala, wanda yake kuma ƙalubale ne na dubawa, wanda yake ƙalubale ne wanda yake buƙatar a yi mashi gyara ko a zanna a dudduba a ga menene kamata a yi. Alhalin gaskiya su dai gwamnati ba ta yi dole sai da talakawa inda take mulka, kuma ba zai yiwu ba a ce talaka yana zama kamar yana cin abincin da ya saba ma na mutane. So in ka ga yadda mutane suke maganan cin dissa, cin wane ne, so gaskiya fisbillah ya kamata a ce a duba ko ba komi, saboda dan adam dan adam ne, kuma Allah ya masa daraja. So ya kamata mutane su yi haƙuri a wannan yanayin da ake ciki, su kauda wani tunanin samu ko su kauda wani tunanin neman kuɗi ko wani abu da sauransu. Komi dai mu muke yi mu kalli Allah, kuma mun sani cewa ko kai musulmi ne ko kai ba musulmi ba ne, so in dai ana magana Allah, ka san cewa za ka mutu. Kuma ita mutuwan nan ba wani wanda yake da tunanin ko cewa mutuwa ba zai yi ba saboda yana da mulki ko yana da kuɗi, ko kuma shi sarki ne, ko kuma shi ɗan siyasa ne, sanata ne, ko reps, ko kuma House Assembly na jiha, ko kansila, ko ciyaman. So kuma dai waye kai, na san ka imani da mutuwa kuma za a koma ga Allah subhanahu ta'ala. So abubuwan da aka yi ko ake yi waɗanda suke haifar da wa'annan matsalolin a al'umma, so mu dai a matsayin mu na APC muna kira da a dubi Allah din, a kuma dubi girman Allah a gyara. So talakan Najeriya, musamman na arewacin Najeriya, abubuwan da suka yi zama matsala gare su shine abinci, ilimi, tsaro. So wayannan abubuwan guda uku mun sani cewa akwai wayanda kila akwai gudunmawar da za su iya ba da a wayannan abubuwan su tsaya, kuma daga bisani suna ta wanzuwa, an ki samun gudunmuwa daga wajensu. So muna kira da roƙonsu cewa da Allah da annabi su taimaka. Wahalhalun da ake sha sun yawa, tsananin da ake ciki sun yawa. Kada mutum ya yi tunanin rayuwar duniya ita kaɗai ce rayuwa, akwai rayuwa ta gaban duniya wadda za a sake yi. So kuma duk lokacin da ka zalunci mutum ko ka cuce shi, Allah ya sani, kuma kai ma ka san cewa za ka tada abin da kai. Kuma ayoyi suna ta zo mana na mutuwa akan al'amuran yau da kullum na mutane. Da haka ina kira da mutane su ji tsoron Allah, ya kasance cewa 'yan siyasa su duba su gani, duk magana gine-gine ko magana wani abu ba shi ke buƙatar ɗan Najeriya ba. Abinda ɗan Najeriya ke buƙata, subsidy ta ɓangarori daban-daban, abin da ya shahi abinci, abin da ya shahi abubuwan na masarufi, abin da ya shahi na rayuwa wayanda za a yi. So ya kamata a ce a taimaka. Kuma su kansu shugabannin jami'an tsaro su ma su ji tsoron Allah, su ba da goyon bawa, su taimaka, su shiga cikin wannan tsari ƙwarai domin wucewa matsalar tsaro. Saboda dukkansu kowa ya sani cewa akwai abin da zai iya yi wani abu ya faru na tsaro. Mutanen nan an san su, an san ya za a yi da su, an san ya za a yi a maganin su. So amma dai saboda muna tunanin son zuciya ko muna zargin akwai son zuciya cikin lamuran mutanen, to ba za mu iya cewa komai ba, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. So amma dai muna ba su shawara da duk wanda yake da hannu a cikin matsalar tsaro ko makamancin shi, Ya kamata tun kamun mutuwa ta raskai ya daina, saboda za mu mutu ko yaushe ne za mu kai, ko mun daɗe wadda za ka ko za ka tara za ka mutu. Kuma ka sani mutuwa idan ta zo, kuɗin da ka tara baya hana ta. Babu wani abu da za ka iya bata ta koma, saboda saƙo ne daga Allah. So da haka baka sani kusa ne ko nesa ba, ka dai ji tsoron Allah, ka yi abu mai kyau. Na tabbata har ga Allah Najeriya da akwai adalci da ba mu tsinci kanmu a cikin halin da muke ciki a wannan lokacin. Na haka muna kira da shugabanni su duba, su duba, su duba. Muna kira da babban murya a taimaka ma talakan Najeriya da sauran 'yan ƙasa baki ɗaya.
Ciyaman, mafi yawancin 'yan kasuwa suna kuka da cewa a lokacin da suka sai da kayayyakin da suke kasuwanci a kan shi, idan suka koma kamfana ko kuma inda suke zawowa, farashin yana karuwa, wanda mai wani lokaci ma kuɗin da ka je da shi ba za ka iya sawo abin da ka je sawa ba. To dole in ka dawo farashin ya canza. Hakan ya ƙara kawo matsalolin nan da dama. Ya kake gani ga kamfanonin nan wajen hauhawar farashi haka gaba gadi?
Shi duka gaba ɗaya abin ya shahi gwamnati. Magana hawan farashi mun sani cewa abu ne daga Allah. So to amma dai muna gani cewa 80% gwamnati na da gudunmuwa a ciki, ko ba komi. Haka nan mutane zaka ji wanda ba su sani ba suna magana dala, wai suna magana a mai da subsidy, a mai da subsidy. Ban ce ka a mai da subsidy ba, amma subsidy ba shi ba ne matsalar Najeriya. Ni a na ra'ayin ma, a matsayina na mai kishin Najeriya da talakan Najeriya, ni ba na buƙata a mai da subsidy. Hujja ta ita ce, a subsidy idan an maida, kuɗin Najeriya ne za a kwashe a saka ma mai. Kuma mutanen Nijar, mutanen Kamaru, mutanen Chadi, mutanen Ghana, mutanen Benin, mutanen Togo, 70% man da suke amfani da su kusa na Najeriya ne. Na ko an ma maida su, zaka je ka samu asibitocinsu. Wayannan gwamnatocin duk da da muna rarre nasu, muna ganin su ƙasashe ne marasa arziki, amma zaka je ka samu talakansu ya je asibiti da magani, zai talakansu zai to ƙofar gida ya bacci ba mai koransa. Duk wani abu da ke faruwa suna samun da gwamashi daga gwamnati. Mu kuma a Najeriya wannan subsidy din ya hana duk wani abu da za a kalle mu a dube mu da idan rahama a mana shi. Subsidy da ake ba mu nan fetur gani ake shi ya danna asibiti, ya danna tsaron ma, ya danna wane ne. So to amma da a ce shi subsidy din a kai shi gidan tsaro, shi subsidy din a kai shi gidan dala, a ba dala subsidy. Ni nan da hankali na da wayauna na sai dala naira 140, na saye ta 14,000 dala 100, na sai dala 19,000 dala 100, na sai dala 100 20,000. Kuma duka wannan abun hayi shekara 10 zuwa yanzu. So dubu shekara 10 zuwa yanzu na saye ta dubu naira ɗari da ɗari 19,000 dala 100. So kaga in ka kalli wayannan abubuwan yanzu, abun da ka saya 19,000 kana sayan shi 150,000 yanzu. Ya za a abu ya sauƙi? Ba zai sauƙi ba. Da za a maida mu shi ya koma ma, ko da ma a ce ta koma dala 100, a ce 50,000 ko 70,000, duka za mu samu sauƙi. Amma kana ba da 150,000 a baka dala, abu ya linkin ba linkin so 10, to ina za a samu sauƙi? Da haka shugabanni abin da za su kawo mana taimako ɓangaren shi dala. Dalan nan duk wani abu da za a shigo da shi a Najeriya dala ake kwamfiya.
Wasu na alakanta hauhawa ita dala din, tashin dala da ta yi, kamar basussukan da ake bin kasan mu ne shi yasa naira mu yanzu bata da kima. Kuɗa abubuwan da za a yi da na crude oil a saida shi waje, maimakon a kawo dala to sai a kwashe saboda ana bin Najeriya bashi. Shi yasa har yanzu naira ta zama bata da wata daraja sai dai ita dala din.
Wallahi tallahi ka dai na rantsa maka da Allah, idan za a hiddo dala da ke cikin gidajen 'yan siyasa jibge a Najeriya, wallahi ba wani maganan matsala ta sai da mai ko wani abu. Maganan abin da ya samu matsalan shine abu biyu ne na zarga. Na farko, lokacin da Salami da Sanusi Lamido Sanusi yake gwamnan babban banki, ya kawo shawara cewa a yi BVN, a yi attaching da kowane account. Da za ka je ka samu account ɗaya na ɗan jariri an saka naira miliyan 200 300 a ciki na ɗan jariri. Da zai kawo wannan plan ɗin cewa ba za a saka account ba, dole mutum na tsoron ya saci kuɗi ko ya ɗauki kuɗin mutane, ba zai saka a cikin account da za a gani a ƙwace ko a kama shi ko a challenge ɗin shi. In cin hanci zai karɓa sai ce sai an je an canzo wannan kuɗin da dala. Ni ina da tabbacin duk wani cin hanci da ake karɓa a Najeriya da dala ake maida shi, sai an ba wanda za a ba cin hancin sai an maida mai shi dala. Da haka ba kuɗin shi ba ne, ba gero ya saida ba, ba masara ba, ba wani abu ba.
Da haka in an ce za a sanjo mai dala 500 biyar, 5,000 biyar, a zo ya aje ta, zai zo ya aje ta. Kuma kuɗi ne dukkan masu nan mu in ka je bankuna ba su da kuɗi. Sai mutum katon ɓarawo wanda ya daɗe yana cutar mutane sai ya zo ya ce maka wai kuɗinsa a banki baya wuce 500,000 ko ɗari. Ina ne wannan maganar ƙarya ce. In ka je Abuja sai je ya ciniki na biliyan 50 ko biliyan 20 ko 30 ya biya. Kuma daga ƙarshe da miye zai biya? Da dala. Duk wanda za a sayi abin da ya wuce miliyan 50 da dala za su biya, da dala suke biya. Dalan su suke buga shi? Ai ba su suke bugawa ba. Da haka duk cin hancin da suke karɓa suna mai da shi ta dala, a zargin da muke yi kenan. Da haka ni ina mai tabbatar maka da hadda duk wane ne ke ji na, in dai mutum ya tabbatar da cewa shi mutum ne mai karɓar cin hanci kuma abin da ya shafi gwamnati, wallahi baya karɓar naira, sai dai dala. Kuma sannan babban abun taɓewa a gwamnatin mu ta Najeriya, musamman tamu ta APC, ni a matsayin na APC, saboda a gyara ne muke wannan magana. So misali in ka kalla yau a Najeriya, idan ka je kawo oda daga wata ƙasa za ka zo Najeriya, daga zamanin APC ba ka fara abin wa. In ka je ka kawo Najeriya ka zo za a yi maka clearance, za a ce wai da dala za a yi kwamfiya. Ina ruwanmu da wata dala? Ba abin da ya haɗa mu da dala. Dalan nan za a yi kwamfiya, wannan kayan zai tsada. Amma duk mutumin da ya buddo da kayan shi daga ƙasar waje zuwa Najeriya zai zo sai da ma 'yan ƙasa ana son samu sauƙi, a buga mai kai 500,000 za ka biya, ko miliyan 5 za ka biya, ko miliyan 10 za ka biya. Shi ma ɗan ƙasar waje in ya kawo kayan shi Najeriya zai shigo da su, in har an yadda doka bata hana ya shigo da su ba, shi ma a gaya mai naira miliyan 100 za ka biya, miliyan 50 za ka biya. A ta neman naira nan ana canza ta ana biya da ita, ka gani in abin bai canja ba. Amma dala duk an biya wasu ma'aikatan mu na Najeriya kuɗi da dala. An shigo wajen custom duty an ce da dala ake kwamfiya, sai an buga dala an yi lissafi a ce ita ce za ta yi kaza, duk kazan da za a ce dala. So kaga mu mun san dalar nan ba kuɗin mu ba ne, ba abin da ya haɗa mu da wani dala, in banda kawai mun yadda mun zama takwali takwali takwallullu. In ba takwallullu ba ne, abin da ke ƙasa kashi za ka yi aiki da shi. Ka gani?